بالله من الشيطان
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan kafofi namu, ko kuma a wannan zaure namu, ko kuma dai wannan jami'a tamu mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama lafiya. Wanda suke cikin ƙuncin rayuwa da wani mummunan yanayi ko ciwo wanda yake ba su wahala, Allah ya ba su magani da mafita cikin sauƙi. To, alhamdulillahi, ‘yan uwa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim. Allah ya taimake mu. Allah, masu yi ma musulunci zagon ƙasa, Ubangiji Allah ka tona masa asiri a cikin ƙasa. To, ‘yan uwanmu masu sauraron mu a cikin wannan zaure namu mai albarka, to muna muku fatan alkhairi, kuma mun ƙara dawowa akan waɗannan karatuttuka namu. To, akwai wasu bayanai da muka yi muku su kamar haka dangane da abin da zai shafi kwantrin nan gabaki ɗaya da kuma wasu nahiyoyi na gefe-gefen mu, wanda muka yi bayani akan cewa duka dai da ba dole ne sai mun yi faɗa abin da zai shafi da wani wasu ƙasashe na gefen mu ba. To, ina ganin kamar a yau ma za mu ɗan ci gaba dangane da waɗannan abubuwa wanda yake muna faɗa ne ba don mu tada hankalin mutane ba, saboda a dage da addu'a. Domin muna yi muna addu'a, wani guri ma aka ce addu'a usaiful muminina, ma'ana addu'a ita ce takobi wacce take yanke dukkanin musifa ko talauci ko annoba ko kuma wani abu da ya dame ka a cikin rai ko a cikin zuciyarka. To, wannan abu da za mu ci gaba da faɗa, muna faɗan shi ne ba fa don mu tada hankalin kowa ba, don a dage da addu'a. Sannan kuma akwai wasu gurare da yawa wanda girgizar ƙasa zai shafe su, amma ba zai yawa cikin Afirka ba. Wasu nahiyoyi ne, duk da mun yi magana akan ba za mu faɗi abin da ya shafi wasu nahiyoyi ba. To, a cikin wannan abubuwa namu, wannan ƙasar tamu, gaskiya mutane su dage da addu'a. Akwai kuma wasu baƙin masifu da za su zo wanda ba wanda ya san da su sai dai Allah, wanda a dalilin wasu tsirarun mutane za su shafi wasu. Muna dai ta roƙon Allah ya kiyaye abin da zai kawo zub da jini ko wasu abubuwa. Amma tabbas abubuwa da yawa za su faru a sanadiyyar munafinci na ƙasa ko farfaganda. Allah ya shi kiyaye. Sannan kuma mutane su hankula da wayoyinsu. Akwai matsaloli wanda za su kawo lalacewan wayoyi da kwamfutoci da wasu abubuwa da suke amfani da wanda ake amfani da su ta fannin wuta. To shi ma a ɗan kiyaye a ɗan wannan lokutan zuwa nan da kaman sati 2 zuwa 3. Lallai mutum yana da waya iya da ita ya kula da gurin sa caji da sauran abubuwa, saboda matsaloli na iya faruwa daga cikin abubuwan da muka hango. Sannan kuma bayan haka, a cikin wannan abubuwa da muke ta faman faɗa muku a kai, kaga yana daga cikin wasu matsaloli wanda za su taso waɗanda kowa sai ya nemi mafita a kansu. Su ne daga ciki musifan da za ta shafi kamar yunwa, dama mun yi bayani a kanta. To, bayan haka ‘yan uwa, akwai wasu abubuwa kuma masu albarka. Ya kamata in kana addu'a ka san ma wane lokaci ita kanta addu'an, ba wai an ce ko da wane lokaci ka kirawo Allah. Shi Allah ya ce a anni fa inni qaribun. Saboda haka duk lokacin da ka kira Ubangijinka, Allah ya ce yana kusa da kai a lokacin da kake kiransa. To saboda haka ita addu'a ba a sarewa kuma ba a gajiya, domin tana maganin musifu zahiri da baɗini. Wani guri kuma Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana magana ma a cikin bayinsa, ba don roƙonsa da suke ba, da bai kasance ma yana ansan addu'ansu ba, ko kuma da bai kasance ma yana sauraron su ba. Saboda rashin yin addu'an ma shi Allah da yake Allah buwaye gagara misali. Allah shi ne sarkin da ake roƙo baya gajiya. Allah shi ne wa huwa yud'imu wa la yud'amu. Allah shi ne wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Ma'ana wa huwa yud'imu wa la yud'imu, Allah shi ke ciyar da kowace halitta, amma babu halittar da take ciyar da Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, kuma Allah shi yake kiyaye kowa, kuma shi babu mai kiyaye Allah. To saboda haka Babu lokaci, mun so mu muku bayani dangane da akwai wasu ranaku wanda kowanne wata yana da waɗannan ranakun. Wasu sun basu a guda uku, wasu sun basu a guda shida, wasu sun basu a guda tara. To amma mu mukan ɗaukan taran, saboda taran akwai lokacin da wata ke kusufi, akwai lokacin dai da ake samun wasu abubuwa wanda wasu taurari suna muƙabala, akan samun matsalan. Na farko, kar kai tarewa a sabon gida a irin wannan kwanakin, kar ka fara sabon aiki a wannan lokacin, sannan kar ya zama ka gama gidan shiga za ka yi ka shiga a wannan sa'a. Sannan mara lafiya ma ana jin tsoro mutum ya kama rashin lafiya a irin wannan ranakun. Saboda haka akwai waɗannan muna tare da su, za mu zo mu muku bayani a kansu dalla-dalla. Yau mun so mu ɗan sako su cikin waɗannan bayanai, to amma lokaci ya yi halinsa, ba mu da lokacin da zai zama mun ci gaba da baku wannan labari na ilimi dangane da abin da za ku samu nutsuwa don ku samu maslaha akan abin da zai ƙara amfana ku. Amma ku yi haƙuri, ku ci gaba da bibiyan mu. Insha Allahu, idan da hali, in Allah ya ba mu sa'a, za mu ɗora daga kan inda muka tsaya akan abin da ya shafi a wannan ƙasa tamu, ko kuma mu ci gaba da karatu dangane da abin da ya shafi waɗannan burjai da muke karatu a kansu guda 12, wannan muke tafiyar da su ta hanyar ramli. Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa mu a Darussalam.